An kashe wannan bawan Allah da idon ku yake gane muku a ƙoƙarin ƙwatar wayarsa a yammacin jiya Lahadi 8 ga watan 6 na shekarar 2025. Kamar yadda kuke gani, Ahmad Ali Umar kenan, wanda aka fi sani da Ahmadi Kasira, wanda zuwa yanzu Allah ya karɓi rayuwarsa. Al'amarin ya faru ne a yammacin jiya Lahadi da aka tabbatar da cewar 'yan kalare, ma'ana ɓata garin matasa, sun afka masa tare da ƙoƙarin ƙwace wayarsa, wanda ta kai ga sun ji masa mummunan rauni bayan afka masa da ya sanadiyar rayuwarsa. Wanda kuma bayan faruwar hakan ne ɗan uwansa ya garzaya zuwa ga jami'an tsaro tare da shigar da ƙorafi a daren jiya da misalin 11 na dare. Rasuwar tasa wanda ta yi matuƙar ta da hankalin al'umma a jihar Gombe da da yawa suke ci gaba da bayyana alhininsu da rashin jin daɗin faruwar wannan al'amari. Inda a gefe guda zuwa yanzu tuni gwamnatin jihar Gombe ta miƙa da saƙon ta'aziyya tare da kira na gaggawa ga jami'an tsaro da su gudanar da bincike na ƙwaƙwaf akan wannan al'amari. Haka zalika, a hannu guda rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe ta tabbatar da cewar zuwa yanzu ta ƙaddamar da fara bincike akan wannan mummunan hari da aka kai wa Ahmadi Kasiran har ta kai ga rasa ransa. Ahmadi Kasiran guda ne daga cikin jajirtattun magidanta a jihar Gombe da aka bayyana cewar mutane da dama na ci a ƙarƙashinsa da kuma ƙoƙarin nusashe da matasa da ba su sana'o'in yi da kuma ɗora su akan layi mai ɓullewa. Ko da cewar zuwa yanzu wasu daga cikin al'umma a jihar ta Gombe sun fara nuna fusatarsu da rashin jin daɗi da suka bayyana cewar daman fa wannan ba shine karo na farko ba kuma shine karo na biyu da waɗannan matasa 'yan kalare suke ɗaukar rayukan al'umma a jihar Gombe, amma kuma gwamnati tana ji tana gani.
Wannan abu da ya faru ba sabon abu bane. Babu mutumin da bai san shi ba, yaro ko babba, namiji ko mace, tsoho ko wane ne, kowa ya san me yake tafiya a wannan gari namu na Gombe. Yara ne wadda suka ƙi jin maganar iyayensu, suka ƙi jin maganar malamai, kuma suka rena gwamnati. Kuma gwamnatin ta yarda a rena ta saboda bukatunta na ƙashin kanta shi ya dame ta a dukiyoyin al'umma, ba rayukan al'umma da mutuncinsu da dukiyarsu ba. Saboda duk jihohin arewacin Najeriya kowa da irin matsalar da yake fama da shi. To mu nan Gombe ba abin da yake damun mu yake daga mana hankali kamar akan waya a kashe mutum. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a gida da kan titi za a tsare mutum, garin karɓan wayansa a kashe shi, a kama mutum a je a ajiye shi, ba wanda muka tabbato an yanke masa hukunci an kashe. Rayukan waɗannan yaran sun fi rayukan mu ne. Saboda haka ni abin da zan faɗa shine, tunda gwamnati ba bukatan iri ire mu suke yi ba, yaran nan sun fi musu amfani, to mu tashi al'umma mu ɗau mataki da kanmu. Dan bana shakkan komi, ni duk wanda ya tsare ni zai ɗau waya na ko dan waye zan kashe shi ne ba. Kuma ina kira al'umma su tashi su ɗau doka a hannunsu idan gwamnati ba za ta ɗauka ba, dan ba za mu tsaya ɗaya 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 ana kare rayuwar mu ba. Kuma ni sananne ne a Gombe, duk wanda yake son ɗaukan mataki akai na akan
Kamar yadda kuka ji, guda daga cikin al'ummar jihar Gombe kenan da suka nuna alhininsu da kuma bayyana wa duniya cewar gwamnati fa ta gaza ɗaukar mataki akan wannan matasa, da haka al'umma kowa ya ƙoƙarin kare kansa. Zuwa yanzu dai tuna aka gudanar da jana'izar marigayi Ahmadi Kasiran tare da kai shi makwancinsa kamar yadda idon ku yake gane muku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.